Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na farko dai, waɗannan dabbobi shanu ne guda 42 wanda aka karɓa hannun makiyaya guda biyu a nan kusa da FCET. Sun shiga ne sun yi ɓanna cikin gona, gonar shinkafa. Sai mai gona ya yi magana, sai suka samu saɓani. Ana nan sai ga jami'an tsaro. Jami'an tsaro suka shiga cikin matsalar, musamman wa'annan 'yan Maiduguri. To ana cikin tattaunawa sai shi makiyaya yake ce masu, bayan ya gudu sun bi shi sun kamo shi, sai ke cewa ai da daji ne da ba ku isa ba. To wannan barazana da ya masu cewa da daji ne ba su isa ba, sai al'amari ya samu su shakku game da shi, cewa ko dai ɗan ta'adda ne ko yaron 'yan ta'adda ne. Da haka wa'annan dabbobin ma ana tuhumar su. Suka kamo dabbobin da yaran su biyu, da wanda ya yi barazanar da abokin aikin shi. Suka kawo su suka hannunta ma hukuma, mu kuma suka hannunta mana dabbobin. Nan take sai ga masu dabbobin sun biyo bayan kwana ɗaya kenan. Suka zo, sai muka fahimci ba dukkan su ne masu dabbobin, akwai wakilan masu dabbobi. Sai muka ce dole ne sai sun zo mana da masu dabbobin gaba ɗai, da yake akwai na mata akwai maza a ciki, mazansu da matansu. Muka ce lalle sai an kawo mana. Suka zo tare da kuma takardar uban ƙasar Damba, ya ba mu takarda. Suka zo takarda daga wurin shi, muka kira shi muka tabbatar shi ya ba su, sannan muka yi aikin tantancewa a kansu. To bayan kwana 3, yau Juma'a, Allah da ikon shi muka kai ƙarshe, kamar da kuka shaida, muka hannunta masu wa'annan dabbobi nasu.
To wani irin jan kunne, malam, ake yi game da waɗanda suka anshi dabbobinsu? Don na san akwai wani jan kunne da haka masu cewa garas su saki su ba wani ko naira. Ainihin mai girma gwamna shi ya naɗa wanga kwamitin domin kawai aiki game da waɗannan al'amura.
Babu shakka, kamar da muka saba, bayan mun tantance masu dabbobi, mun tabbatar, za mu ba su takardun shaidar mun tabbatar kuma dabbobin nasu ne. Sannan kuma za mu musu jawabi cewa mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Gwamna Dauda Lawal, shi ne ya ɗauki nauyin kulawa da waɗannan dabbobi nasu da kuma hannunta su zuwa gare su. Sannan ba abin da ake ba kwamiti, da haka duk wani mutum da ya haɗu da su da sunan cewa ɗan kwamiti ne su ba shi wani abu, to su kawo shi domin ɗaukar matakin da ya dace. To wannan jawabi da muka saba mun yi shi ko yau a wajen waɗannan mutane.
Masha Allah. Muna godiya mana. To ga ka zakka da wakafi, me ya kawo ka?
Abin da ya kawo ne shanu.
To ya an kai?
Shanu aka koro da askarawa da yan Maiduguri suka zo nan sun yi ɓanna wurin shinkafa. To sai suka yi magana da yaro, sai ɗan yi musu barazana. To shine sai an kai zaton shanun ba na gaskiya ba ne. To sai da an ka zo an kai bincike, sai an ka gane shanu ɓanna sun kai, masu su sun doma abinsu, kuma ga su an hannunta musu su, kuma godiya muka yi, Allah ya saka da alkhairi.
Shanunka guda nawa ne?
Shanu na guda huɗu ne.
Ka gan su kuma gaba?
Na gan su, alhamdulillah.
To wace irin godiya za ka yi ga gwamnatin jihar Zamfara da ta naɗa wanga kwamiti?
Allah saka mai da alkhairi, Allah saka mai da alkhairi, Allah saka mai da alkhairi. Muna godiya, Allah ya rufe asiri, Allah ya tsare shi.
Shi ma shugaban wannan kwamiti, Malam Sa'idu Aliyu Mai Kwano.
Shi ma muna mai godiya.
Da shi da 'yan kwamiti ne.
Malam Sa'idu Mai Kwano ya yi ƙoƙari gaskiya, yana ƙoƙari kuma yana kamanta. Muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, da shi da 'yan kwamiti ne duka, Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya tsare.